A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin yaƙutu. Ga abin da Shafi Gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu da ya'i, babu da yake magana akan harfin ya yake cewa duk wanda ya yi mafarkin yaƙutu, lalle yana nuna cewa farin ciki ne da wasa da wargi duka za a samu. Duk wanda ya ga ya yi zobe da watan yaƙutu, lalle haƙiƙa zai zamanto wani abu ne zai aikata wanda zai kawo mai farin jini a cikin rayuwarsa. Duk wanda ya ga ya samu watan haƙoran zoben yaƙutu, zai samu ɗa ne a cikin rayuwarsa, ɗan ko ‘ya wadda za ta zamanto alkhairi, ko zai zamanto alkhairi a za ta zamanto alkhairi a gare shi, ko kuma ya mallaki baiwa in zamanin bayi ne. Kai, duk wanda ya mafarkin yaƙutu, mai yiwuwa aure zai samu wata mace kyakkyawa mai kyan hali mai addini. Saboda me? An yi amfani da sura ta 55 a aya ta 57 a cikin suratul Rahman, inda Allah yake cewa ka annahunna al-yaqutu wal marjan. Suka fassara cewa lalle mafarkin yaƙutu ba ƙaramin alkhairi ba ne, samun mace ce kyakkyawa. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.